Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Jiki da Jini wallafar Hadiza Di Auta. A ƙofar ɗakin ta ci karo da Sajiya za su fito, a nan suke sanar da ita Sadiq ne ya zo, za su wuce gida sai gobe idan sun dawo. Husna ta kalli mama cikin shagwaɓa ta ce, "Mama, ki ce dan Allah a bar na zauna har dare, a turo direba ya ɗauke ni." Kafin mama ta yi magana, Hajiya ta dungure mata kai ta ce, "Je ki zauna har gobe ma sai a zo miki da jakar makarantarki, daga nan ki wuce. Ai da gida ne nan da can ɗin, dan akan wannan uzurin naki ba za ki haɗa ni da mamarku ba." Husna ta yi wani tsalle ta rungume Hajiyar tana cewa, "Ina son ki da yawa Hajiyar mu." Hajiya ta ture ta tana faɗin, "Nisa ke ni, ba wani daɗin baki da zaki yi min." Mama sai dariya take yi musu kawai, tare suka raka Hajiyar har bakin motar Sadiq, sai da suka tashi sannan suka dawo ɗakin da Aishar take kwance, inda suka tarar da likita ya ƙara makala mata wata gorar ruwar a hannu. Bayan ya ƙare ne yake musu bayanin cewa Zaki ya ce a bata kulawa da kyau har sai ta gyagije. Shi ya yi tafiya sai ya dawo zai je har gida ya ga jikin nata. Dukkaninsu sun ji daɗin kulawar da yake baiwa al'amuransu, amma ita Aisha ko kaɗan hakan baya wani burge ta. Duk da faɗan da mama ta yi mata a ranta, tana jin tsanarsa sosai fiye da yadda za ta misalta. Duk da ta yi imani da cewa lokacin Azima ne ya yi ta sanadinsu, amma bata fasa jin haushinsa a ranta ba. Mama ta zauna akan tabarma sannan ta kalli manyan ledojin da Zaki ya kawo ta ce, "Zaman kayan nan a ɗakin nan akwai damuwa. An jima zan je da su gida na ajiye su a can. Tun daga Husna zan kwana a gida, da sassafe sai na dawo." Husna ta ce, "Babu komai mama, ni ma na hango rashin dacewar zaman kayan nan a asibitin nan, duk da akwai tsaro sosai." Aisha ta kalli Husna ta ce, "Ke yaushe kika iya jinya da zaki zauna da ni har ki kwana? Da ma kin bi mama da safe sai ki dawo. Kwana a asibiti fa babu daɗi sai dole." Husna ta yi mata wani kallo sannan ta ce, "Idan kika yi wasa Allah har wanka ne zan yi miki naga ƙarshen ƙorafin ban iya jinya ba." Aisha ta yi wata ‘yar dariya akan leɓenta sannan ta ce, "Sannu ungozoma." Husna ta gyara zama akan kujerar take kai, ta ɗage kai tana faɗin, "Yawa mai jego." Mama da ke sauraron su ta yi murmushi tare da gyara zamanta. Tana tunanin irin cin mutuncin da za ta yi Baba Delu idan ta koma gida. Dan ita zaman Husna dama ya bata, tana zuwa gidan idan baban su Amina ya dawo da daddare, ta san daɗin bakin da za ta yi masa, ta samu ya amince ta je gida ta kwana. Haka ko aka yi, Dardar da ya zo su yi sallama ta kanainaye shi har ya amince suka dawo gida a tare. Kasancewar yana ajiye ta, ya juya da nufin siyo batirin rediyon da ya manta shab bai siya ba. Sai da ta shige sauran gidansu kamar gaske har ya sha kwanar barin lungun unguwar tasu, sannan ta fito fit sai gidansu Baba Delu. Jikinta har bari yake yi akan ta yi ido biyu da ita. Cikin nasara ko tana shiga ta hango sa tsakiyar gidan ita da Jamila suna ta lomar shinkafa da miya suna hira har da shewa. Alamun yanayin yayi musu daɗi. Ko sallamar kirki bata yi musu ba, ta tsaya a kansu tana ƙare musu kallo tun daga sama har ƙasa. Sannan ta yi wata irin guda ta ce, "Tur da wadda bata san ciwon kanta ba, an dai ji kunya Delu, yau ga ki tun ba a je ko ina ba kina cin arzikin yar shegun da kuka kira da bakin ku. Yar da kika haɗa kai da ɗanki kuka yi cikin shegenta, ashe dai da gaske da Hausawa ke cewa ko shege yana da ranarsa, don kuwa ga shegiyar ta yi muku rana. Duk da cewa ta bar muku duniyar, in ban da rashin mafaɗi da zalama irin taki, ina ke ina kokawar abin da aka samu ta sanadiyar yar da aka haifa shegiya. Kai duniya ina zaki da mu, yau ganin mugun abu ma ya zamo arziki ga wasu ko?" Baba Delu kam tunda ta ga inuwarta a gefen kanta ta sha jinin jikinta, sai dai lafuzan da mamar ta jefe ta da su ne suka tunzura ta. Ta cire hannu daga abincin da take ci ta miƙe tsaye jikinta yana tsuma, ta fara aikawa mama harara. Jamila dai bata fasa guma laumominta ba duk da maganganun mamar sun taɓa mata rai. Baba Delu ta yi wani kukan kora bata tsaya wata wata ba, ta kai hannu da nufin kaiwa mama mari. Mama kam kasancewarta da shirinta take bata tsaya ɓata lokaci ba. Ta riƙe hannun Baba Delu cikin shan mata ta kwaɗa mata bahagon marin, sannan ta yi cikinta ta dinga kai mata duka ta ko'ina kafin ka ce mai damba ya kace miya tsakaninsu. Mama ta yi dabarar jefar da Baba Delu ƙasa tana jibgar ta babu ji babu gani. Saboda dama can bala'in jin haushinta take ji kamar ta kashe shegiya kowa ya huta. Jamila kam sai ta cinye abincin ta tsaf sannan ta sha ruwa, ta rarumo muciya ta yi kan Mama Ramatu da nufin kwaɗa mata. Cikin rashin sa'a ta kai wa Baba Delu muciyar a muƙamuƙi. Sai ga Baba Delu ta fasa ƙara tare da kururuwar neman agaji a kawo mata ɗauki an cire mata gemu. Mama ko bata daina dukanta ba ta ko'ina. Cike da wani sabon jin haushi Jamila ta hau wuyan mama tana duka.
Mama ta wance kalar da ita ta faɗa a ƙasa. Sannan ta fusgo wayar da suke shanya da ita iya ƙarfinta. Sai da ta naɗa ta riɓi biyu sannan ta fara kai wa Jamila buloli ta ko'ina da wayar. Jamila sai ihu take kwararawa, mama kuma sai dukanta take yi. Idanta tamkar tana dukan jaki, Baba Delu kwance take riƙe da kumatu tana salati. Azaba ta sa Jamila ihun da ya janyo hankalin mutane har suka farga da abin da ke faruwa suka fara shigowa gidan. Wanda ya yi daidai da dawowar babansu Amina, shi ma ya jiyo ihun Jamila. Ganin mutane suna tururuwar shiga gidan, hakan ya sa shi ma ya nufi ƙofar gidan yana tambayar lafiya, sai ga wani yaro ya fito da gudu yana faɗin mamar su Sammani ce take dukan Jamila. Shine naje na faɗo wa mamata ta zo ta gani. Ai yau shegiya Jamila ta da ku sosai. Bai jira jin ƙarshen maganar ba, ya ji wani irin jiri ya kwashe shi saboda ya tabbatar da mama ce da laifi idan rikici ya lalace. Tunda har ita ce ta shigar musu gida, to ta taka doka. Kai tsaye ya sanar da wani matashin da zai shiga gidan da gudu akan ya sanar da ita muddin bata fito gidan nan ba ta ƙara minti 5 a cikinsa bai yafe mata ba. Yana ƙare faɗin haka ya juya ya gida, zuciyarsa cike da jin haushin rashin jin maganarsa da ta yi. Ɗan saƙon ya shiga ya tarar da ita har an karɓe wayar. Tana magana cikin hucin gajiya ta ce, wallahi duk shegiyar macen da ta sake ɗaga wa mijina yatsa sai na karya shi har abada. Sannan ta fito tana huci kamar za ta tashi sama saboda masifar faɗan da ke cin ranta. Tana shiga gidan su Amina suka yi kanta da faɗin, me yake faruwa ne mama? Babanmu ya shigo yana ta faɗa. Ƙirjin mama ne ya buga dan sai lokacin ne ta tuna da faɗan da zai yi akan hakan. Ta faɗa ɗakinta ta yi kwanciyarta tana girgiza ƙafafu, zuciyarta fes saboda farin cikin dukan da ta yi musu. Misalin ƙarfe 11 na dare har sun rufe gida aka ƙwanƙwasa musu. Cikin fargaba baban su Amina ya je ya buɗe ƙofar gidan, sai ga 'yan sanda a ƙofar. Tambari da Sunusi a tsaye suna hura hanci tare da harare-harare kamar su ci babu. Baban Amina ya fito jiki a mace ya ce da su, tofa, me kuma ya sake faruwa? Tambari cikin rashin kunya tare da ɗaga murya ya ce da ɗaya 'yan sandan, ku tafi da shi can sai a yi masa bayani. Baban Amina ya zaro ido cikin dakiya ya ce, a tafi da ni akan wace hujja, me na yi da za a zo har gidana a kama ni a cikin wannan daren? Wani ɗan sanda da ya fi ɗayan zafi ya ciro ankwa tare da kamo hannun baban Amina da nufin sakala masa. Baban Amina cikin ruɗewa ya ƙwace hannunsa ya ce, ban fa san me na yi ba, don haka babu mai saka min ankwa wallahi. Ɗan sanda mai sauƙin hali ya kalli Sunusi wanda har lokacin bai ce komai ba ya ce, dukan kawo wukar da matarka ta shiga har gida ta yi wa mahaifiyarsu da ƙanwarsu fa. Ko shi ma baka san an yi ba, to bari mu je da kai a can ne za mu yi maka bayani ta yadda za ka yi saurin ganewa. Suka ƙare maganar tare da cakumarsa suna ƙoƙarin saka masa ankwa. Mama ta fito ta tsaya a gabansu tana huci kamar wata zakanya ta ce, ku sake mana mijin godiyarmu, saboda mu muka dake su ba shi ba, ba kuma matarsa ba. Mu ne nan aje da mu duk inda ake so. ‘Yan sanda suka kalle ta cike da mamaki, ɗaya ya ce, ku suwa? To ko rundunar aljanu ne ba za ku fi ƙarfinmu ba wallahi. Ya saki hannun baban Amina ya yi kanta da nufin saka mata ankwar. Ta yi wani tsalle tare da ja baya tana nuna shi da yatsa ta ce, a hirɗin kaɗan aiken hukuma, don ba a yi mana shirme, saboda kuna gab da shiga komar hukuncinmu. Idan tafiya kuke so da mu, to ku zo mu je za mu amsa kira, amma tabbas ba za mu lamunci a saka mana wannan ƙarfen banzan ba. Tana ƙare faɗar hakan ta yi gaba da nufin neman abin hawa ta riga su kaiwa station ɗin. Wasu mutanen da ke tsaye a wurin suka fara baiwa 'yan sanda haƙuri, yayin da wasu daga cikin dattijan unguwa suka ja su Tambari gefe suna ba su bakin su janye wannan ƙarar da suka kai, amma suka kafe akan dole sai an kwatarwa da Baba Delu Jamila haƙƙinsu tunda aka je har cikin gidansu aka ci zarafinsu. Hakan da 'yan sanda suka ji suka tasa ƙeyar baban Amina a gaba har zuwa station ɗinsu. Cike da mamaki suka tarar da mama a ƙofar tana zaman jiransu. Dukkaninsu sun yi mamakin ganinta. Nan take zuciyoyin 'yan sanda suka ci da tunanin su koya mata hankali ne ko su barta kada su janyo wa kansu bala'i, saboda alamu ya nuna aljanun da ke kan mama sun ma fi ifiritai. Duk da kasancewar lamarin na dare ne bai hana wasu dattijan unguwar biyo baban Amina ba, don tuni ma wasu suka je suka sanar da mai unguwa halin da ake ciki. Shi ma duk da tsufansa bai yi ƙasa a gwiwa ba wurin nemo masu take masa baya suka ranka ya zuwa station ɗin. A nan suka tarar da mama ta burkice sai zubo zance take yi akan irin cin zarafi da cin zalin cutarwar da suke yi wa Aisha. Gaba ɗaya gurin yayi tsit, ita kaɗai ake sauraro, jikin 'yan sanda yayi sanyi sosai har shugabansu da ke wurin sai da ya jinjina al'amarin. Amma a hakan suka tabbatar da cewa mama ba ta da gaskiya don ita ce ta shiga cikin gidansu ta dake su. Kuma ba za a yi duba da aljanu ba ne, dole ta fuskanci horo. Hakan ne ya sa mai unguwa ya fara faɗa irin nasu na tsufa ya ce, idan har adalci za a yi, to dole ne a tabbatar da shinkafar da su Baba Delin suka ɗauka za su biya kuɗinta. Tunda ba haƙƙinsu ba ce, kuma ba su da gadon yarinyar, Ballantana su ce sun cika sansu. Da dai aka ga rigima tana shirin ƙara lalacewa, shugaban 'yan sanda ya ja mai unguwa gefe, yana tausarsa da magana cikin girmamawa. Sannan ya yi masa bayani akan Mama Amina, tunda ita ce ta shiga gidansa da kesu har ta je musu rauni, to dole ne ta biya su kuɗin maganin da suka ɓatar wurin nemo lafiyarsu. Haka ma za a lissafa kuɗin buhun shinkafa, idan sun yi daidai da kuɗin maganin su shikenan sun ci a cikin kuɗin su. Idan kuma akwai ciko, ɗaya ɓangaren zai biya ɗaya. Da haka aka tsaya aka koma cikin mutane aka yi bayanin komai. Nan take lissafi ya kama su ne za su yi cikon 4,000 a cikin lissafin kuɗin buhun shinkafa. Aka ce su tambari su ciko 4,000 a baiwa Mama Ramatu. Nan suka fara ƙunƙuni akan ba a yi musu adalci ba. Shugaban 'yan sanda ya ce za a riƙe ɗaya a cikinsu har sai sun kawo kuɗin. Jin haka ya sa baban Amina ya ce sun yafe musu kuɗin, a bar su su je da halinsu. Da haka taron ya watse, kowa ya kama gabansa. Su Tambari suka koma gida zuciyoyinsu cike da baƙin ciki akan ba a yi musu adalci ba. Ita ma Baba Delu abin da ya faru ne yasa ta riƙe haɓarta da har lokacin bata daina zugi ba, ta ce, "Wai mu wani irin baƙin jini ne da mu ne haka a cikin unguwar nan? Kullum mu ne masu laifi duk yawan gaskiyar da muke da ita. To na rantse da Allah sai na rama, domin ba zan taɓa barin Ramatu ta ci bilis ba." Jamila da ke kwance tana nishi ɗaɗɗaya saboda raunukan da ke jikinta ta yi ƙarfin halin tashi zaune tana cije leɓe ta ce, "Muddin na ji sauƙi sai na ja musu bala'in da duk sun ƙare rayuwarsu a gidan yari. Azzaluman banza kawai, macuta." Tambari yayi wani uban tsaki ya maka mata harara sannan ya ce, "Ai duk ku kuka jawo kanku raini, da kun bar su da kayan su da duk hakan bata faru ba. Yanzu gashi nan kun sha duka a banza kuma kun sake zubar mana da mutunci akan shinkafa." Ya shige ɗakin su cike da ƙunar zuciya. Sunusi kam Kanzil bai ce da su ba. Shi ma barin wurin yayi ya nemi inda zai ɗora haƙarƙarinsa. Zuciyarsa cike da dana sanin fitowa cikin halin gidan Mai Salati, don gashi a sanadin abin kunyar da suka aikata ya rasa yarinyar da yake wa mahaukacinsu. Sannan bayan ita ya je neman aure ya kai guda uku amma ba a bashi ba, saboda labarin su ya karaɗe ko ina ya watsu. Dan bai tsaya iya unguwarsu kaɗai ba, lungu da saƙo na garin ya gauraye. Shi yasa yayi alwashin ƙauyen su Baba Delu zai je ya samo matarsa ya huta da takaicin baɗa masa ƙasar da ake yi. Mama kuwa a daren ranar haka ta cinye shi wurin baiwa baban Amina haƙuri tare da alƙawarin ba za ta sake kula su ba, duk da ta faɗa ne kawai a baki. Don ko kaɗan ba ta jimirin raini balle a yi mata ta ƙyale. Da ƙyar ta iya shawo kansa ya haƙura har suka yi kwanan farin ciki kamar babu abin da ya faru. Tunda su ba ta faɗa kicin ita da Amina suka haɗa abin kari, sannan ta bar Amina da gyaran gidan kafin ita ma ta yi makaranta. Babansu ya ɗauke ta a babur ɗinsa ya kai ta asibiti. Shigar ta ɗakin ke da wuya ta hango ledar kayan da Zaki ya kawo. Babu shiri ta ji wata dariya ta zo mata. Saboda jiya kwata-kwata zumuɗin zuwa gida ta yi bala'i ya sa ta manta da kayan bata je da su ba. Bayan sun gaggaisa ne ta baje abin kari. Husna ta ci, ta je ta yi wanka saboda direban su ya kawo mata wasu tufafin ta canja, sannan ta yi sallama da su mamar ta wuce makaranta. Aisha ta kalli mama ta ce, "Jiya kin manta baki je da kayan nan ba." Mama ta yi wata ‘yar dariya sannan ta ce, "Ina sauri ne na je ɗaukar fansa." Aisha ta zaro ido cikin ‘yar dariya ta ce, "Wani irin fansa kuma mama?" Mama ta gyara zama ta baiwa Aisha labari kaf. Cikin jimami ta ce, "Da kin bar su ai baki biye musu ba mama. In dai akan abinci kashi ne su suka ci kaɗan. Hasali ma har sai mun ƙaru da su wurin ladan ciyarwa." Mama ta maka mata harara ta ce, "To diyar baban Amina, ban yi yadda kuke so ba, na yi abin da na ga ya fiye min daɗi. Don ko da a ce an bar ni a station na kwana yasin ban da baƙin ciki tunda har na cire haushinsu da nake ji. Dama can ba na buƙatar maje haji sallah." Aisha tana murmushi ta ce, "Ashe su Jamila an sha na jaki." Mama ta fashe da dariya ta ce, "Ai kallo ya barki, da kin ganni kamar wata basanya cikin shirin Indiyawa." Aisha me za ta yi in ba dariya ba, cike da jin daɗin yadda ta saki jikinta har tana walwala. Mama ta ce, "Ni dai wai yaushe za a sallame mu ne mu koma gida tun da kin ji sauƙi?" Aisha ta ɓata fuska ta ce, "Wallahi ne ma mama na ƙosa a yi sallamar nan, na gaji da ruwan nan da ake ta saka min a jiki. Duba fa ki gani har sun kumbura ne kamar wata mai ciwon sanyi." Mama tana dariya ta ce, "Lafiya ce kika samu ai, amma dai da wuya in za mu wuce gobe a nan. Duk da na ji an ce wancan yaron kirkin ya ce a barki ki ƙara murjewa." Aisha ta turo baki ta ce, "To ai na ji sauƙi fa, kuma bana jin komai a jikina yanzu." Mama ta ce, "To bari likitan ya zo, sai ki sanar da shi su ba mu sallamar mu huta." Ko da ya zo duba ta ganin yadda take ta walwala ya ce da ita, to da an kammala saka mata ruwan da ya rage za a sallame ta ta je gida ta huta. Cike da jin daɗi ta washe baki har da yi wa likitan godiya. Da maraice Sakaliya aka sallame ta, suka tattara komatsansu suka wuce gida. Ko da Husna ta zo kawo musu abinci aka ce da ita sun koma gida. Cike da jin daɗi ta yi gidan su Mama Ramatun da kular abincin da ta zo da shi.
Kamar kullum sai da mama ta yi ƙorafi akan ɗawainiyar da suke yi da su sannan ta yi godiya. Husna ta yi ɗakin Amina inda Aisha take kwance. Ta fara tsarguwarta akan cikowar da ta yi kamar ba wata tashi daga jinya ba. Ta yi fresh da ita masha Allah. Ga hasken da ya ƙara fito da zallar madarar kyawun halittar da Ubangiji ya wadata ta da shi. Aisha da iyakacin ta murmushi tana hararar Husna da Amina da ke taya ta suna ta zuzuta ta. Bayan sun yi sallah sun ci abinci ne Husna ta ce da Aisha, Suleiman ya ce ku je ku karɓo ɗinkin ku ya kammala gaba ɗaya har an sake yi musu sabuwar guga. Ƙirjin Aisha ne ya buga cikin wata sabuwar damuwar da ta zo mata babu shiri. Idan kin je school gobe ki karɓo mana, ni shagon ma da wuya in zan sake zuwan sa a rayuwata. Husna da Amina suka yi shiru saboda sun san dole ne ta ji babu daɗi, amma cikin dakiya ta jefar da damuwar. Husna ta ce, alamu sun nuna cin amanar Suleiman zaki idan kin shige gidan zaki ko? Kirjin Aisha ne ya sake bugawa cike da takaici ta ce, zakin wa? Wane ne haka kuma? Dan girman Allah kada ki sake yi min irin wannan maganar, bana so please. Idan ma kuɗinsa ne suke ruɗar ki, kike irin wannan rawar kar a kansa, to ki je Allah ya baki sa'ar shiga da kanki ki samu aurensa. Ni dai kam ko a mafarki na ga hakan zan nemi tsari da mummunan mafarkin ballantana a gaske. Ta miƙe cike da kunci da ɓacin rai ta fice daga ɗakin. Husna da Amina suka kalli juna, zuciyoyinsu cike da tunanin me ke damun Aisha ne. Har Husna ta bar gidan Aisha bata saki jiki da ita sun yi hira kamar yadda suka saba ba. Hakan ne ya ɓata wa Husna rai sosai, ta ci alwashin ko gidan sai ta daɗe bata zo ba, balle har ta samu damar sake ci mata zarafi akan abin da ba komai ba. Ko a makaranta ma bayan Aisha ta samu ƙarfin jiki ta koma, Husna bata sake mata fuska ba. Tun abin baya damun Aisha har ta fara shiga damuwa akan hakan. An tashi a makaranta suna tafe kowa shiru babu mai magana. Aisha ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wai me na yi miki ne kike fushi da ni har haka?" Husna bata ɓoye mata ba ta ce, "Abin da kika yi min ranar ne ya ɓata min rai sosai, saboda ni a gani na zaki son ki yake yi, shine ya sanya har na yi miki irin wannan maganar. Amma sai gashi kin ci zarafi na akan abin da bai kai ya kawo ba. Shin idan Allah ya nufa shine mijinki yaya zaki yi da wannan bukar ƙiyayyar da kika ɗora masa?" Aisha gabanta sai bugawa yake yi, saboda duk lokacin da ta ji an ambaci sunan zaki tana tsintar kanta ne cikin bugun zuciya da rashin nutsuwa. Cike da kunci ta dakata da tafiyar da take yi. Ta yi ƙarfin riƙo hannun Husna ta ce, "Ki yi haƙuri da abin da na yi miki, amma kin san me, ko kaɗan ba na fatan hakan ya kasance, saboda ni har cikin raina bai yi min ba. Kuma ba wai dan bai isa ba, hasali ma ya fi ƙarfi na wallahi. Kawai dai a zuciyata ba irinsa nake farin cikin aure ba. Ina son talaka ɗan uwana wanda zan nutsu da shi ne idan na aure shi, ko da bai mallaki ko sisi ba. Amma irin waɗannan mutanen ko da gaske su suka nuna suna son ka, idan har ka san kanka za ka ƙaryata al'amarin a fili da zuciyarka. Dan kai da kanka ka san ruwa ba sa'an kwando ba ne, kuma ƙwarya ta bi ƙwarya ko don ta samu birni mai kyau. Don haka ki yi haƙuri da wannan zancen ƙawata, saboda wallahi har cikin raina ina ƙyamar hakan ta kasance, balle har a yi zancen abin da ba zai taɓa yiwuwa ba." Husna ta zare hannu cikin sanyin jiki ta ci gaba da tafiya tana faɗin, shi dai mutum a koda yaushe ya dinga tuna babu abin da ya gagari Ubangiji. Ni na tafi, kin ga Baba ɗan Ladi ya zo ɗauka ta, ki zo mu je ki karɓi ɗinkin ki mu ajiye ki a gida idan babu damuwa. Aisha ta biyo ta cike da damuwar da bata san ko ta mecece ba. Tare suka shiga motar, Husna ta sanarwa da direban inda za su fara zuwa. Tafiya kaɗan ya ajiye sa bakin shagon Suleiman. Husna ta fito ba tare ta ce da Aisha komai ba, ta karɓo ɗinkin suka fito tare da Suleiman. Ya riƙo mata wasu sauran kayan ya saka cikin motar sannan ya ce da Aisha, "Madam barka da rana. Tun ranar nake ta son na je har gida na yi godiya akan abin da Oga Zaki ya yi min ta sanadinku. Na ji daɗi sosai, na gode, Allah ya ƙara arziki. Ita kuma baby Allah ya sa dukkaninmu muna cikin waɗanda za ta ceta a ranar lahira." Haka kawai Aisha ta ji hawaye suna sauka akan fuskarta. Cikin muryar kuka ta ce, "Amin Suleiman, mun gode sosai." Yana ɗaga musu hannu har suka bar wurin. Husna bata ce da Aisha komai ba. A ƙofar gidan su Mama Ramatu, Aisha ta fito da kayan, Husna ta taimaka mata wurin saka kayan a soran gidan, sannan ta juya ba tare ta shiga cikin gidan ba, ta shige motarsa suka juya. Cikin sanyin jiki Aisha ta ɗauki ɗaya ledar ta yi cikin gidan. Sammani ya fito ya ɗauki babban ledar ya ciki da ita, Aisha ta bi bayansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.